Kayan Muridai sabon labari ne yadda na ci wasu 'yan mata na ragargaje masu durinsu. 'Yan mata guda biyu da bazawara guda ɗaya wadda bata taɓa haihuwa ba a wata anguwa ta masu kuɗi. A danna mana subscribe, a riƙa yin liking a duk sanda aka saurari labarinmu. Yanzu ku biyo ni mu je cikin wannan labari mai suna Kayan Muridai kashi na farko. Ni matashi ne, sunana Abba. Na zo bautar ƙasa a wata makaranta, na yi na gama, sai na samu aiki a wata makarantar 'yan mata, sai aka sama min gida a wata unguwa. Unguwar sunanta Banana Island. A kusa da ni akwai wata hajiya ana ce da ita Hajiya Fati. Kyakkyawa ce fara, amma irin matan nan ne da ko da yaushe tana sa riga ɗamammu masu matse mata ƙirji da kuma fito da ɗuwaiwanta. Ina zaune a ƙofar gidana haka, ina kalle-kalle sai ga ta ta fito daga gidanta. Tana riƙe da wayarta, sai wani ƙamshi ne ya doki hancina, hakan ya sa na ɗago kai na kalle ta. Muna haɗa ido sai ta ƙaraso kusa da ni. Tun daga nesa nononta kawai nake kallo har ta ƙaraso ta zo dab da ni ta tsaya ta ce, "Sannu bawan Allah." Na ce, "Yauwa sannu. Amma kai baƙo ne ko? Saboda na san gidan nan ba kowa." Na ce mata, "Eh, ni baƙo ne. Jiya na zo." Ta ce, "Yauwa, sunana Hajiya Fati, kai fa ya sunanka?" Na ce mata sunana Abba. Ta ce, "To tashi mu je cikin gidana ka ga gidana mana. Ko ba komai a matsayinka na namiji na ga yanzu lokacin karyawan safe ya yi. Ƙila baka karya ba ko kuma kana tunanin inda za ka je ka siyo abinci. Tashi mu je ka karya." Ni ko daga ganin wannan manyan ɗuwaiwuka da tarin nono ga kuma kyakkyawan fuska, sannan ga wannan gayyata da aka yi mun, ai ba zan iya cewa a'a ba, na ce to. Muka tashi muka jera har muka isa cikin gidan nata da yake bai fi tafiyar minti 1 da wani abu ba. Tana tambaya na daga wane gari nake, me na zo yi nan, na gaya mata. Ta tambaye ni, "Kana da aure?" Na ce mata ban da aure. A sanda na zauna a falon kenan ta kawo min wani tire, akwai shayi mai kauri a cikinsa da biredi da dankalin turawa da soyayyar ƙwai. Na zauna na ɗibi kaya malam, sai da na gama ci ne na ga ashe duk sanda nake cin wannan kayan alfarma da ta kawo min idonta na kaina. Bayan na gama ci ne sai ta yi dariya ta ce, "Abincin da daɗi ko?" Na ce, "Da daɗi mana." Ta ce, "Ai na ga alama saboda kana ta ci ko magana ba ka yi." Na yi dariya tare da jin kunya. Ta miƙa hannunta ta riƙo hannuna. Tana riƙo hannuna na ji wani taushi na musamman a tare da ita. Na ɗago kai muka haɗa ido, ta wani kashe min ido ta yi fari da ido. A lokaci ɗaya sai na ji gaba ɗaya kamar in tashi in rungume ta. Saboda a yanzu yadda na ci na ƙoshin nan ba abin da ke damuna. Sai tsabar sha'awa in ji na samu duri na mashi cin kaja. Duk da makarantar da na baro na ci duri kafin in taho. Yanzu kuma an kawo ni sabuwar makaranta. Kwana na biyu kenan da fara aiki a wannan makaranta, ga kuma wata lafiyayyen mata mai suna Hajiya Fati. Da alama zan ci durin matan nan, na faɗa a zuciya na. Ta ƙara jawo ni ta ce, "Zo muyi wasa mana ka ɗebe min kewa saboda kaɗaici yana damuna," ta ce min. Na ce, "To wane irin wasa kike so muyi? Saboda na iya wasanni kala kala." Sai ta fara min shagwaɓa, na jawo ta na haɗa ta da jikina kawai yarinyar nan ko in ce matan nan kawai ta narke. Ina kallon ƙirjin nan yana wani wutsul-wutsul da shi yayin da take min shagwaɓa. Ina son in miƙa hannu in taɓa amma ina shakku kar fa a zo allura ta tono garma. Da kanta ta ɗauki hannuna ta ɗora a kan nononta. Ai ina fara luguguyta mata su, ina fara matsa mata sosai na ji ashe a cikin riga suke. Irin matsatsiyar rigar na 'yar kanti ko rigar nono babu. A haka na dinga shafa nonon a sama sama ina shafa su har na nemo daidai inda kan nonuwan nata guda biyu suke. Na riƙe kan nonuwan duka guda biyu a hankali na fara ɗan jajjan su. Ina riƙe sai ina ɗan matsa kan nonon ina ja, ina matsawa ina ja har na fara murza mata su. A lokaci ɗaya ne fa ta kwanta a kan cinyoyina ta baje saboda muna zaune ne a kan irin kujerar nan ta zaman mutum uku. Sai na ce mata ba wanda zai shigo, ta girgiza mun kai alamun babu.
Na sa hannuna cikin rigar nata. Na fara wasa da nono. Ina wasa da nono wannan, ina matsa mata su, ina wasa da nono. Ita kuma kawai ta rufe idanunta, bakinta a buɗe, alamun ita ma sha'awa ta mata yawa kamar yadda ta yi min. Na ce a raina, ai dole ki sha'awa, kina cin wannan kayan daɗi, ga madara, ga ƙwai, ga kayan alatu, ga kuma hutawa. Da ka kalla jikin Hajiya Fatin nan, ka san cewa babu yunwa a tare da ita. A lokacin da na fito da nonuwanta ne gaba ɗaya, na sa su a bakina, ina tsotsan mata su, ina tsotsan mata su. Sai wani danna kaina take yi a ƙirjinta alamun shanya mata mugun daɗi. Da na sha mata nonon ne, na sha mata sosai. Sannan sai na fara shafa cikinta, ina shafa cikinta har na zo wurin maranta. Na fara ƙoƙarin saka hannuna cikin dogon bujen da ta sa. A lokacin ne sai na ji shi ma ba wando ashe a ciki, amma fa ta aske maran nan nata. Babu gashi, wurin ya asku tas da shi. Haka na shafo har zuwa wurin ƙofan durinta. Na shashafa shi sosai yayin da nake sha mata nono. Sai ta tashi zaune kuma. Da ta tashi zaune sai ta sa hannayenta guda biyu ta rufe fuskanta. Sai na ce menene, na tare da rungume ta na ce menene Hajiya Fati? Ta ce ai abun ne da kunya, ba mu saba ba, kawai ranar farko na zo na miƙa maka jikina. Kar ka ga kamar ni 'yar iska ne. Na ce a haba, ai ba komai. Yarda ce ta kawo haka. Na fara mata daɗin baki. Ina lallashinta, na ci gaba da mammatsa ta, ina rungumanta. Ta ce mun rabona da aure yanzu shekara 2 kenan tun da aka yi aurena. Mijin da ya aure ni sau ɗaya ya taɓa cina. Ya rabu da ni ya tafi wurin wata matarsa da ita ce ta sanadiyar rabuwar mu. Ci ɗaya fa. A shekara mu ɗaya da muka zauna tare da shi, ci ɗaya ya yi min. Kullum sha'awa ce take damuna. Tun da ya min wannan cin ya sake ni, ya dai bani kuɗi, ya bani gida, ina zaune a wannan gidan nawa. Kasancewar mu gidan mata ne take ban labari. Gidansu mata ne su uku kuma kowacce ta yi aure. Iyayensu kuma ba a nan garin suke ba. Ta ce min suna Kaduna. To shine ta zaɓi ta ci gaba da rayuwa a wannan gidan nata har Allah ya kawo mata wanda zai aure ta. Na ce kafin nan dai za ki bani dama in ɗanɗana wannan abun ko? Na shafa durinta. Ta yi dariya ta ce kai fa na ga alamun baka da kunya. Na ce ba rashin kunya ba ne, lafiya ce ta yi min yawa. Ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta sake kwanciya. A lokacin da nake ƙoƙarin ƙwaƙula hannuna cikin ramin durinta ne sai na ji gaba ɗaya ramin durin nata ya wani jiƙe da ruwa mai ɗan yauƙi-yauƙi. Na samu na zura mata yatsana guda ɗaya, ta wani rungume ni ta ce wayyo. Na ce menene? Ta ce ba komai. Irin yadda ta kamu da matsananciyar sha'awar nan haka. Na cire mata riganta na jefar. Na cire mata bujan. Ta koma tsirara zigidar. Na jefar a gefe ɗaya. Na jawo ta jikina na rungume. Na hau kanta na zauna. Ina ci gaba da tsotson mata nono, ina tsotson bakinta da sumbatar wuyanta. A lokacin ne na kwance wandona na fito da burana, tana ganin burana ta miƙa hannu ta riƙe ta ce kai, wannan buran naka tana da kauri fa sosai, anya za ta shiga cikin durina kuwa? Na ce mata za ta shiga mana. Ta ce gaskiya wannan ba za ta shiga ba, ta yi girma da yawa saboda mijina buran shi ba ta kai wannan girma ba. Ni ban taɓa ganin bura mai girma irin wannan ba ma. Tana faɗa cikin shagwaɓa. Na ce ke da za ta shiga, ai mata roba ne. Buɗewa suke. Ta ce kar fa ka ji min ciwo. Na ce a haba. Na ware ƙafafunta tare da ɗaga ƙafanta guda ɗaya sama. A lokacin ne na kamo kan buran nawa. Nake ƙoƙarin luma mata shi a cikin durinta. A hankali nake goga mata kan. Nake gogawa a hankali har sai da na zo kan buran nawa ya fara shiga cikin ramin durin nata. Sai a lokacin ne na ga cewa tabbas burana ya yi girma, ba lallai ya shiga cikin wannan durin cikin kwanciyar hankali ba.
Kawai na zaro buran, na shafa mata yawu, na sa hannuna guda biyu na twala durin har sai da na hango jan wani ja daga cikin durin nata. Sannan fa da yake burar tawa a miƙe take kuma gata da kauri. Nan na samu na luma mata, da na luma ta ce wayyo. Na ce mene ne? Ta ce za ka ji min ciwo. Na ce ki yi haƙuri ai ta gama shiga. Ta ce to amma tsaya in huta, kar ka fara sokawa, tsaya in huta. Na ce to. Haka muka zauna ni da ita a cikin wannan yanayi. Burana ta lume a cikin bura a cikin durin nata, sai wani gib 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 take tana rawa. Yayin da ni kuma na matsu in ji ta ce min ci gaba da sokawa. Domin bana so ne in bi ta da garaje, kasancewar a wannan garin ita ce mace ta farko da na fara lumama bura, to ba zan so in rasa ta ba. Don ga dukkan alamu za ta ci gaba da ɗaukar nauyin ciyar da ni da kuma bani duri, saboda haka ya kamata in bi ta a hankali. Haka na dingi luma mata bura a hankali. A lokacin da ta kawo, tana kawowa ta ce mun ka tsaya, ka tsaya, na tsaya ba tare da na kawo ba. Ta ce don Allah ka cire, na cire. Sannan ta rufe ƙafafunta ta kwanta, na kwanta a bayanta, burana yana taɓa ɗuwawunta, na rungume ta. Fanka ko sai buga mana iska take a lokacin da nake shashafa ta a hankali. An daɗe haka ban ji ta ce komai ba, da na juyo na kalle ta sai na ga ashe bacci ta yi, ta kawo ta yi bacci. A raina na ce ka ga wata malalaciya. Yau kina irin haka baki da ƙoƙari, ba dole mijinki ya sake ki ba, ki ga kamar sharri aka yi miki, ki ce wata uwar gida ce ta raba ku. Ni me matsala ta a haka dai sai na koya miki yadda za a riƙa ragargazan durinki. Da na ga ta yi bacci ne na tashi na ɗauki wando na na sa, na gyara dressing ɗina, sannan na fita na koma falo. Na zauna ina kallon TV. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Kayan Muridai. Za ku ji labarin yadda aka ci duri aka ci gindi yadda ya dace. Domin mata uku ne kowacce nake ragargazanta da yadda suke nuna kishi, kafin daga baya kuma in dawo in ci gaba da baku labarin makarantar da aka kai ni a matsayin malami, makarantar mata inda makarantar kwana ce, yadda su ma ɗaliban na fara ragargazansu.